أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 22 ga watan Sha'aban shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Februari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah wanda yake cikakke mai cikar iko, wanda yake maishi, da ya ƙara mana lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci. Allah ya ba mu kyakkyawa a nan duniya ya kuma ba mu kyakkyawa a lahira. Allah ya ba mu tsawon kwana kuma wanda kwanakin suke kyawawa ta wajen ayyuka na gari. Allah muke roƙo da ya ji kan iyaye mu yi musu gafara, Allah ya haskaka musu, kuma Allah ya kau da kai game da abubuwan da suka yi na kuskure. Allah ya sa su zamanto wankakku daga, wato Allah ya wanke su daga dauɗa, ya wanke su da ruwa mai sanyi mai kankara. Allah maɗaukin sarki ya wanke su su fita tas. Allah ya yafe musu baki ɗaya, Allah ya lulluɓa musu asiri, Allah ya ƙara musu ni'ima akan ni'imar da suke ciki. Wanda kuma suke cikin wato horo, Allah ya kawar da kai, Allah ya yafe musu baki ɗaya. Yan uwa musulmi, daga wannan masallaci ne dai na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Babun da muke ciki shafi na 200 ne da 15, babi na 78, shine babu amri wulatil umuri. Wannan babi yana yin umarni ne game da majibunta al'amura, shugabanni kenan, bin rifqi bi ra'ayahum, da su tausasawa talakawansu, wa nasihatihim, da kuma su zamanto a tsakaninsu da talakawa akwai aiki na nagarta, wa shafaqati alaihim, da tausaya wa talakawa, wa nahyi an ghishihim, kuma wannan babun yana hana su da su yaudari talakawa, wa tashdidi alaihim, da tsananta wa talakawa, a kawo policy wanda zai tsananta ma talaka, wannan babun yana haka, wa ihmali masalihihim, koko a kawo wani policy wanda zai sa a wofuntar da abin da yake maslaha ga talakawa, wal ghaflati anhum, da kuma ma a gafala, a sa wani abun a gaba, amma kuma a gafala, a bar talakawa cikin kaka na kayi, wa an hawa'ijihim, da kuma kau da kai ga barin bukatun talakawa. Mun tsaya akan hadisi na 653, yanzu za mu tashi kan hadisi na 654. An gani yayi ko? Hadisi na 654. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وعن أبي يعلى معقل بن يسار رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Daga Abu Ya'la, shine Ma'aqil dan Yasar, Allah ya da shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: ma min abdin, babu wani bawa daga cikin bayin Allah, kowane ne shi bawan, yastar'ihi Allahu ra'iyya, da Allah ya bashi shugabanci, shine Allah ya bashi kiwon talakawa, kaga Allah ya bashi shugabanci kenan. Ya mutu yauma ya mutu, ya mutu a ranan da mutuwar shi ta iske shi, ko mun daidai ɗayan kwana zai mutu. In kai shugaba ne, ko ma shekara nawa ka yi, za dai ka mutu.
Wa huwa ghashun li ra'iyatihi, alhalin yana ma talakawan shi yaudara, yana musu magudi, ba gaskiya cikin abin da yake gudanarwa na shugabancin shi, sai cutar talakawa da kawo policyn da yake matsa musu, ya yi buris da damuwarsu. Illa harama Allahu alaihi aljanna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mai aljanna. Nan a duniya idan baka jin daɗi, ana dai rayuwa, ana gungurawa, ba cikin azaba ake ba. Amma a gobe kiyama cikin biyu ne za a samu ɗaya, ko dai aljanna ko wuta. Babu wani wuri, su biyun ne kawai, daga aljanna sai wuta. To lalle ne a ranar da ya mutu yana nan bai daina haka ba, mutuwa ta iske shi akan haka bai daina ba, Allah zai haramta min shiga aljanna. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wa fi riwayatin falam yahutha bi nusihi lam yajid ra'ihatal janna. A wata ruwaya kuma aka ce sai bai tsare talakawan nashi ba ta hanyar samar da nagarta a gare su, nagartar shugabanci, bai samar da haka, bai tsare haka ba. Manzon Allah ya ce lam yajid ra'ihatal janna, ba zai ji kamshin aljanna ba, ba zai ji kanshin aljanna ba. Shi wanda yake da irin haka ɗin nan ba zai ji kanshin aljanna ba, kowaye shi. Wannan kuma ba wanda ya isa ya hana mun mu faɗa, illa iyaka dai ba za mu faɗa mu ce wane shugaba ga inda yake makomashi ba, don da mu da shi ba mu san yadda Allah zai yi da mu ba. In dai ka yi aiki na gari to za ka dace. In dai ka yi aiki na gari, ka bi sunna, ka yi saboda Allah, ka yi wannan aikin dan Allah ne ya ce a yi ko dan manzan Allah ne ya ce a yi, to nan ka dace. To amma dai a sani maganar manzan Allah ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfin gyara, kuma baka isa ka hana a faɗe ta ba, dole a haka take. Mun fahimta ai ko? Ba wani kewaye kewaye ko ai kuskure ma wai dan kai awa kai manzan Allah ne. Magana Allah da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa karɓar gyara, amma dai ba ma faɗin suna mu ce wani ko ma dai waye kaji, kuma ba sai lalle shugaban ƙasa ba, duk shugabanci, duk shugabanci, shugabancin ƙaramar hukuma ne, shugabancin jiha ne, shugabancin wani ministry ne, ko wani parastatal ne, ko wani agency ne, ko ma dai menene dai wanda yake kai tsaye na shafar talakawa. Talakawan da kake shugabanta suna shiga cikin matsi da wahala, kuma kai buris na kuma zai yiwu za ka iya, za a iya gyarawan, ka ƙi gyarawa, ka shiga uku. Kada kuma ka ce ai na sauka na ga mulkin. A wurin Allah baka sauka ba, saboda iya wannan lokacin sauka da kai a wurin Allah, lokacin da kaga abin ya gagare ka ce ba zan iya ba, ku zo ku karɓi kayan ku a nemi mai yi, ni ba zan iya ba, ka janye. Jama'an Najeriya, ku yi haƙuri, kun zaɓe ni, na yi muku alkawari cewa zan yi aiki, na zo na tarar da cewa lalle ne ƙasar ta gurɓace, ta riɓe, ba zan shiga ba, ba za a yi da ni ba, amma ku sauke wannan nauyin da ka ɗora, ni na sauka. Ka fito ka ce na sauka, yanda za a yi Najeriya ta gyaru yanzu ba ruwana a ciki, ni na sauka. To wannan ne ka kuɓuta. Amma wai ka ta maganan nan na wani dabaru na wani tsohon shugaban ƙasa da aka yi wa an ce mutumin kirki ne shi, za ka je za ka gamu da Allah. Duk ƙarya ce, ba gaskiya a ciki. Abun gaskiya kenan, ka taho kai mai gaskiya ne, kaga abun ba zai yiwu ba, to ka janye kafarka, ka janye, ka haƙura. Amma ba ka ci gaba da yi ba wai kana cewa kai ana ma kurari, ai kai nagartacce ne, ai baka taɓa satan kowa ba. Za ka je kai bayani in ka gamu da Allah subhanahu wataala. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata ruwaya ta Muslim, ma min amirin, babu wani shugaba, yali umural muslimin, da ya jibinci al'amuran musulmi, ma'ana shine yake da ragamar shugabancin musulmi, thumma la yajhadu lahum, sannan ba wani ƙoƙarin da yayi, ba wani hoɓɓasa, babu wani yunkuri na ya kawo abin da za su samu sararawa, wa yansahu lahum, ya zama managarci a gare su, illa lam yadkhul ma'ahumul janna, aljanna sai ya kasance bai shiga tare da su ba. Su za su shiga, shi ba zai shiga ba. To na menene za ka yadda? In ba ka iya, kawai ka aje ka sauka, shine kadai zaman ka lafiya. In kuma za ka iya, to ka sa takalmin ƙarfi, Ka taka na takawa, wanda bai yi daidai ba ka take shi sai ka kai shi ƙasa. Wanda kuma yake na daidai, na kirki, ake neman a hana ya yi abin da ya dace, ka ɗago shi sai an ka taimake shi don ya tsaya ya yi abin da ya kamata da a yi. Amma a zamanin wani shugaban ƙasa sai ga an samu na kirki yana son a yi daidai, miyagu sai su taso su hana, sai su kai ƙara ma su yi wasu abubuwa, sai ga sai shugaban ƙasan, kai da kake na kirki, shikenan sai ya baka, sai ya zamanto kamar ya sa ma tsani ka fara hawa, sai ya janye ka faɗo. Haka aka yi ta yi muna gani a cikin wannan ƙasar. Allah ya kare. Hadisi na 655: wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya da ita ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi baiti hadha, naji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana faɗa a wannan gidan nawa: Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu daga cikin al'amarin al'ummata, ma'ana shugabanci, wanda ya jagoranci al'amarin al'ummata na shugabanci, fashaqqa alaihim, ya matsa musu, ya kuntata musu, fashquq alaihi, ya Allah ka matsa mishi, ya Allah ka kuntata mishi. Wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata, farafaqa bihim, ya tausaya musu, ya kawo policy wanda suka samu walwala, arziki ya bunƙasa, aka samu tsaro, aka samu kuɓutar hankula, domin an matsa masu kawo ƙwayoyin da suke haukata mutane, an kama masu kashe mutane, aka yi musu abin da wasu ma ba za su yarda da shigo wannan hanyar ba, an yi duk abin da ya dace, kaga ya tausaya wa mutane. Manzan Allah ya ce farfuq bihi, ya Allah shi ma ka tausaya mishi, ya Allah ka sa ya samu jin kai, ya Allah ka samu mai da jin kai, ya Allah ka tausaya mishi, ya Allah ka lausasa mishi al'amura. Wannan hadisin haka Aisha ta ce a gidana manzon Allah ya yi wannan addu'a, kuma addu'a ce karɓaɓɓiya, addu'a ce karɓaɓɓiya. Saboda haka sai ka zaɓi wanda za ka yi a cikin biyun, amma addu'a ce karɓaɓɓiya, addu'a ce karɓaɓɓiya. Sai ka zaɓi wanda kake so za ka yi. Za ka matsa musu, addu'an manzan Allah ta cika. Za ka yi daidai, ka yi iya ƙoƙarinka, addu'an manzan Allah ta amfane ka, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin a cikin Muslim al-Imam Nawawi ya ɗauko. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila, waɗannan kabilu na Banu Isra'ila sun kasance, ma'ana wannan al'umma ta Banu Isra'ila sun kasance, tasusuhumul anbiya, wanda suke jagorantansu, shugabanninsu annabawa ake turo musu. Wanda ko aka ce shugaban ku annabi ne, ai iya morewar rayuwa kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin dutse da dutse yake bada kyautar tumaki, wanda duk Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan, wato babu wanda aka magata a cikin mutane kamar Banu Isra'ila, ta inda Allah ya dinga aiko da annabawa suke shugabantar su. Mun fahimta aiko? Annabawa na shugabantan ku, babu yanda za a yi keɓe da wani abu ku ya hana ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsakanin dutse da dutse yana ba da kyautan tumaki, ya ba da kyautan raƙuma, ya ba da kyautan filaye, ya ba da kyautan gonaki, ya ba da kyautan dukiya iri-iri daban-daban, da kyautan mutane ma na bayi da aka sako. Amma sanda manzan Allah ya bar duniya, alkamar da za a ci a gida sai da ya ba da sulke, ce a riƙe jingina, idan na ba da a dawo mun da shi. Mun fahimta aiko? To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya assasa, ya kafa wato abin da ake ce mawaƙafi, shine hubusi. Dukiya ce ga ta tawa, daga cikin dukiyata sai in ware wata dukiya in ce kun ga wannan dukiyan ba a ba da kyautarta, ba a cin gadanta, ba wanda zai zo ya yi ba kere, wannan dukiya ce ta Allah, amma yanda za a yi amfaninta ga shi ku ji. Na sa wane shine shugaba, shi zai tsare, ko na sa kwamiti kaza, na yi mata kwamiti da board of trustee amintattu, na sa mata kwamiti na amintattu, na sa mata kwamiti ga wanda zai chairing, kuma ga yadda za a gudanar da abun, za a ci gaba da faɗaɗa kasuwanci, ribar ga yadda za a dinga amfani da ita, za a ware kaso wanda za a dinga marayu hidima, kaso wanda za a dinga magajiyayyu hidima, kaso wanda za a dinga marasa lafiya, kaso wanda za a dinga ma 'yan makaranta, kaso wanda za a dinga ma matan da mazajensu suka bar duniya.
Kaso wanda za a dinga yi musamman na aiki ne, wanda aka ce za a yi mai aiki a asibiti babu hali, akwai wannan kason. Kaso na ware wanda za a dinga ware kemis, za a gina babban kemis a sayi magani. Duk sanda a cikin wanda suka zo suka kawo takarda, za a dinga ɗibo magani, kuma ana dinga ba na sayarwa ba ne ba, za a dinga ɗibowa ne kawai. In an zo an yi an rubuta ma daga likita ya baka takarda ka sayi magani, za a kawo a duba date, sunanka ne, ga ran da ya baka, ga asibitin da kaje, za a duba a ɗauki wannan magani a baka. Haka za a yi ta yi, suna raguwa ana ƙarawa, suna raguwa ana ƙarawa, a gane ma wani irin cututtuka ne mutane ke yawan zuwa suke tambaya, a yi ta tanadan irin wayannan magungunan. Akwai wani bawan Allah da shi haka yake yi a Zaria. Wani bawan Allah haka shi ya saya ya buɗe wa yan kemis ɗin, sai dai ya ɗauki mai tsaron kemis yake biyan ta albashi duk wata. Amma da abin da ake kenan kullum ko a yi ta mai addu'a, na ƙara ƙarfafa shi, na ce to wannan aiki kada kai sakaci da shi. To duk wannan za a yi, kaga irin haka ne aka assasa aka kafa. To wannan ne shine. Amma jama'a, yanzu sai mu bar al'umman musulmi, musulunci ana cikin matsala yanzu fa. Ku sani fa, musulunci muna cikin matsala ne fa. Ba abinci za a yi azumi, ba cikin matsala muke ba? Muna cikin matsala ne fa. Wanda ake biyan shi albashi ₦40,000, ₦50,000, yana biyan haya, ɗan shi na zuwa makaranta, ga sauro ba mai maganin shi ba a wannan ƙasa, ga ruwa ba mu da ruwa mai kyau, kullun cikin typhoid ake, kullun cikin abun nan ake. Musulunci na cikin matsala fa a Najeriya fa. Ba wai yana cikin matsala na ce ba a sallah ba, amma musulmi na cikin matsala. Musulmin nan da suke sallah suna cikin matsala, suna cikin fa damuwa, ba su da abinci fa a gidajensu. Da yawan gidaje fa sau ɗaya fa ake cin abinci. Akwai wanda wani aboki na wanda na tabbatar da ba zai mun karya ba, wallahi ya tarar da wani mutum yana tsintan abinci a kwata. Ya ce, "Me za ka kai da wannan abincin?" Ya ce, "Tuwo ne, a yi wankewa za a yi, a kai gida a shanya ya bushe, a dafa a ci." Sai ce, "Mana abinci a kwata za ka yi mai iyalin ka?" Ya ce, "Kwatan ma in za su ci ba zan kai musu ba, da su kwana da yunwa fa, in za su ci kwatar kanta zan ɗiba an kai musu." To jama'a, cikin fa damuwar da ake yi kenan. Yanzu nan muna cikin barazana, kamar mutane wani zubin da sauransu da kuka gani, kamar mutane na neman masu hana mu dinga fitowa. Da kato wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, haka za ka yi ta gani, a ta karanta maka matsaloli. To wannan ya nuna musulunci na cikin matsala a Najeriya, babu abinci, mutane na cikin damuwa, suna cikin talauci. Mu kanmu da muke yin aiki, yaya muka kare, balle wanda bai da aiki? Yanzu a da misali idan aka ce yanzu za ga cewa mutumin da ke da mata uku ko mata huɗu, man gyaɗa kawai albashin da ake biyan ka yawanci ba karawa aka yi ba, albashin ya wuce kawai a man gyaɗa. Nawa ake sai da man gyaɗa? Jarka kusan ₦100,000 ne. Da albashin ya wuce a man gyaɗa, ba za a sai shinkafa ba, ba za a sai masara da wake ba da gero da za a sha koko. Jama'a, ana cikin matsala. Ku yi irin wayannan ayyuka na alheri na wakafi da ake faɗi. Ina masu dukiya, dukiya waɗanda suke da shi, ku yi irin wayannan abubuwa na wakafi inda za a gina don a fita cikin matsala, a fita cikin damuwa. Dama irin wannan aikin gwamnatin da ake baya biyan buƙatar komai. Mutum graduate, abin da za a bashi a wata bai kai 100,000 ba a state ko a local government, graduate. To shi ya za a yi training graduate? Allah ya bashi ya'ya 10, ya za a yi su tafi makaranta har ya training din su kai gaci? Ko kuma ya za a yi wannan ya ba da ingantaccen karatu in koyarwa yake yi? Ya je yana koyarwa a jami'a, yana bakin cikin shi yanzu ya'yan shi ba daman su zo jami'a saboda bai da hali. Gashi ya taho yanzu yana koyarwa a jami'a, amma 'ya'yan shi ba zai iya ba su training su tafi jami'a ba. Abubuwan fa ba kyau fa, su rikice jama'a. Lalle ne a yunkuro duk waɗanda suka ji wannan maganan mu sake wannan, a je ku gani irin yadda ake yi. Murowa ta cika mana ciki da rayuwa ta ƙarya, sayan motoci manya da gidaje a rusa a sake gina wasu, ba a tunanin gina masallata, ba a tunanin gina abin da zai gina al'umma. Lalle ne ana cikin barazana, Allah ya kiyaye. Yanzu duk girman masallacin nan babu ₦600,000 a cikin account na tallafi. Wata 6 muna neman taimako, duk girman shi wallahi babu ₦600,000. Kalle girman wannan, wata 6 duk Juma'a da Asabar sai na nemi taimako. Ko ba ma cin kuɗin nan fa, an kawo suna nan a ajiye, ba ci muke yi ba. Amma wata 6 ₦600,000 ba su gama haɗuwa ba. Alhaji Bello, mun kai wata 6 muna nema, ko ba wuce ba?
To kun ji September, tun September, October, November, December, January, gashi ana February, wata 6 ne kusan haka tun lokacin fa. Kuma jama'a suna nan sun adabe mu, sun matsa mana, su mu ce babu, suna ganin cewa kai dai kawai dai ka dai faɗi ne, haka suke kallo. Ba kuɗin bai kai ₦550,000 ban ƙara fito muku, bai kai ₦550,000 ba. Nawa ake sai da shinkafa? Iya arhata 80,000 yanzu. Buhu nawa za a saya kawai? Ko buhu 6 bai iya kaiwa a saya. Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗauki wannan al'ummar musulmi. Shi yasa wannan zami ta yin wannan bayanin, kuma muna kira ga 'yan uwanmu almajirai da iyayenmu malamai a taho a yi ma mutanen Najeriya bayanin wakafi, a yi ma mutanen Najeriya masu kuɗi su ji don su gane cewa wannan kuɗi su sayan ma kansu aljanna, su sayan ma kansu zaman lafiya a cikin kabari bayan mutuwa. A fito da kuɗi, a yi investing wannan kuɗi, a gina foundation daban-daban da yawa don mutanen musulmi na Najeriya su samu sauƙi. Musulmi na Najeriya suna cikin kunci, suna cikin matsala, ba abinci, ba kula da lafiya, babu ingantaccen ilimi, ana cikin damuwa, ana cikin matsala. Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Na'am, a ina muke jama'a?
Muna hadisi na 606 ko? 56.
Yauwa, wannan addu'a ne da na yi ko? To sai na 656, ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairata Allah ya da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, banu Isra'ila sun kasance annabawa ke shugabantansu. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabi, duk sanda wani annabi Allah ya karɓe shi, wani annabin sai ya maye mishi, ma'ana sai Allah ya aiko wani annabin. Wa innahu la nabiyya ba'di, amma ni babu wani annabin da zai zo bayana. Duk wanda ya zo ya ce annabi ne shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin aiko manzon Allah har zuwa tashin kiyama, wanda duk ya ce annabi ne shi, hukuncin shi kisa a ka'ida addinin musulunci kin dan makareci ne. Wa sayakunu ba'di khulafa'u, amma bayana za a samu khalifofi, fa yakthuruna, kuma za su yawaita. Qalu ya Rasulullahi fama ta'muruna? Yace sai suka ce, manzon Allah, to da me za ka yi mana umri dan ka ce bayan ka za a samu shugabanni da yawa a ƙarƙashin musulunci? Qala aufu bi bai'atil awwal fal awwal, wanda yake shine shugaba na farko to shine kuka sani. Duk wanda yake dan tawaye ya zo ya ce shi ma shugaba ne, kar ku cika mishi. Thumma atuhum haqqahum, sannan haƙƙinsu na shugabanci na gabatuwa ku ba su wannan haƙƙin, ku yadda da cewa shugabanninku ne, ku yadda ku yi musu da'a, ku zauna da su lafiya. Was'alullaha alladhi lakum, ku kuma haƙƙin ku roki Allah, ku bawa Allah, ya Allah ka kwatan mana haƙƙin mu a wurin shugabannin nan da suka danne mana haƙƙin nan namu, suka yi ta ci su kaɗai, sai ku roƙa, ya Allah ka kwatan mana. Fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, domin Allah madaukakin sarki zai tambaye su game da abin nan da ya ba su kiwo. To ku roƙa sai Allah ya karɓar muku. Kuɗin ku ne ya je ya saya wani abu can da bai kamata ba, kar ku fito ku yi bori. Kamar lokacin da ake ta korafin cewa to shugaban ƙasa fa daɗa zuwa ya so jirgi da jirgin ruwa da canjin motoci da kuma 'yan majalisu aka yi kaza, duka ku yi wannan korafe-korafen, sai ku shiga ɗaki ko a cikin masallaci kuna sallah, ya Allah ka gani ga damuwar da muka yi, amma ga jirgin sama ya zo ya saya, da motoci yake saya masu sarƙa, da kuma wa'ancan ya ba su rufe, ya ba su me ake ce mishi ne, ya rufe bakinsu. Wayancan da ya toshe baki, wayancan gasa an ba su toshe baki, sun yi shiru ba za su fito ba, kuma dama su ne za su yi muku babatu. Ku in kun yi babatu bai da amfani, in ma kun yi babatu za a kama ku, ko za a zo a fesa muku ruwan zafi, ko a sa muku barkonon tsohuwa, za ku shiga cikin damuwa, kuma za a samu fituntunu iri-iri na abu ba zai daɗi ba. To su wayancan ne a tsarin irin wannan shugabancin na bature, su za su yi muku babatu kuma a ji tsoro na a canza. To an musu toshe baki. To ina yanzu za ku yi ku kai ƙara wurin Allah maɗaukakin sarki, ya Allah ka kwatan mana haƙƙinmu.
To Allah zai musu tambaya game da wannan kiwon da ya ba su. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai zancen shi ne, nan gani nan bari, ko dai kai aiki da shi ko kuma ba yanda ka iya sai dai ka bari, amma baka isa kai mai gyara ba, kuma baka isa ka hana mu faɗi ba. Dole za mu faɗi ga yanda manzon Allah ya ce. Mu dai ba za mu kawo namu ba dan mu ba authority ba ne, amma authority shine manzon Allah. To shin ya faɗa ba gyara, abinda ake nema shin shi ya faɗi din? Eh, shi ya faɗi. To dole ko haka magana take. In ba ka son haka ka canza ka gyara, shine zaman ka lafiya. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kenan. Hadisi na 657 ya ce wa anna A'idh bin Amr radiyallahu anhu, daga wannan sahabi da ake ce ma A'idh, Allah ya da shi, annahu dakhala ala Ubaidillah Ibn Ziyad, ya shiga wurin wannan mutumin da ake ce mai Ubaidullah dan Ziyad. Fa qala lahu, sai ya ce mishi: ai bunayya, ya kai ɗana. Domin shi wannan gwamna ne a wannan lokacin, shi Ubaidullah ibn Ziyadin gwamna ne a wannan lokacin. Shi kuma wannan sahabi ko da ya shiga wurin shi ya ce: to na zo wurinka ne ya kai ɗana, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mun gane ai ko? Yace inna sharrar ri'a, mafi sharrin shugabanni, alhutama, masu tsanantawa talakawa, su ne mafi sharrin shugabanni a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda talakawansu ba su jin daɗi, suna ƙuntatawa talaka, suna kawo polisin da talaka in ya fito gida zai rasa ma ina zai je ne. Talaka zai shiga cikin damuwa, yadda za a yi 'ya'yan shi su karatu, da yadda za a yi a karɓi magani in ba lafiya, ya za a yi kai su ma wurin abun, rayuwa ta tsananta, yadda za a yi a ci abinci. In mutum ya je aka ɗauki albashin nan ya ce to ni masara zan saya ne, in ya saya masara to gero ana buƙatar ta, ana buƙatar wake, ana buƙatar shinkafa, ga mai, duk dama wannan dankalin turawa ba ka cikin rabon wanda za su ci, cire shi gefe, kaji ba ka cikin wanda za su ci, naman rago ko naman awaki ba ka cikin wanda za su ci, duk an tsame. To abu ma na yau na larura su ma yanzu da ana tsamewa. Wake yaya za ka yi kokowa da shi? Shinkafa ya za a yi a saya? Dankali wannan na mai shaƙa ya za a yi a samu a saye shi? Doya ko dama ka haƙura da ita, a matsayinka na talaka doya ta fi ƙarfinka, dankalin tura ya fi ƙarfinka. To na ya za a yi wannan abin? Sai ga cewa ya kuma za a yi a sayi mai, sai ga an rasa yadda za a yi girkin, sai ga an rasa yadda za a yi saye da za a zo a yi ingantaccen girki. Sai a bige a ce to mu sai dai na kwanakin da suka samu, sauran kuma mun dogara ga Allah. To fa ni'ma billahi, haka rayuwa fa take. To mafi sharrin shugabanni su ne wanda suka sa talakawan cikin irin wannan halin. Sai ce fa iyyaka an takuna minhum, ka shedinka ka zama cikin irin wayannan shugabannin wanda ba su jin tausayin talaka, ina maka kashedi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. To wannan shugaban ko da ya tashi magana sai ya ce to ai ni na ji an ce ma kai a cikin sahabban ma cikin wato kai kana daga cikin wanda sai da aka tankaɗe aka reraye, irin wanda ba a so dusa kai cikin su kake. Haka ya faɗi mishi wannan magana. Shine sai yake cewa ɗana, a cikin sahabban ne ha akwai dusa wanda aka tankaɗe aka rere aka zubar? Ai an haka ne a cikin ku ne, ai bayan mu ne mu sahabbai, a cikin ku ne akwai gurɓatattu, amma a cikin mu mu sahabban Annabi da muka karɓi tarbiyya daga gare shi babu gurɓatacce. Gurɓacewa bayan shi ne, ku ne gurɓatattu, amma ba sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaya mishi magana saboda giyan mulki. Allah ya kare mu. وعن أبي مريم الأزدي رضي الله عنه أنه قال لمعاوية رضي الله عنه, shi wannan baban Maryam al-Azdi, Allah ya yarda shi, ya ce ma Muawiya, Allah ya yarda shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce ma Muawiya, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa. Lokacin Muawiya shine amirul mu'minina, khalifatul muslimina. To shi da ya samu ganin shi sai ya ce mishi manzon Allah na ji yake cewa ka ji ya kai sarkin musulmi, sarkin muminai, man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, wanda Allah ya jibinta mishi wani abu na shugabancin musulmi, wanda Allah ya bashi shugabanci, A matsayi ne na shugaba na musulmi, shugaba na gaba ɗaya ko shugaba na wani yanki ko wani ƙaramin ɓangare, Allah ya ba shi wannan shugabancin. Fahtajaba duna hajatihim, sai ya sha makance ta inda baya biya musu bukatunsu. Ba su iya zuwa wurin shi su kawo kuka cewa ga bukatanmu, domin ya sanya shamaki tsakanin shi da su, akwai protocol. Mun gane ko? Wa khallatim, da kuma abin da yake suke wato halin su, wa faqarihim, da talaucin su, ya sha makance. Ihtajaba Allahu duna hajatihi, shi ma buƙatar da yake da ita Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shamaki tsakanin shi da shi ta inda ba zai same ta ba. Wa khallatihi, da duk buƙatar shi, wa faqrihi, da talaucin shi, yawmal qiyama, a gobe kiyama. Faja'ala Muawiyatu rajulan ala hawaijin nas. Tunda Muawiya ya ji haka, sai ya nemi wani mutumin kirki ya ce, kai, duk wanda ya zo yake da buƙata, yake da son ya gani, ka iso da shi zuwa gare ni don in ji koken shi, in yi abin da zan iya yi na bayar da gudunmawa a gare shi. In gane ai ko? To wannan su ne sahabbai, suna ji su suke gyara. Shugabanci bai ruɗansu. Shi ko da ya ji wannan sai ya ɗauki mataki ya gyara. Mun fahimta ai ko? Yau wannan hadisin shine kenan. In gane ai ko? Ma'ana kenan duk wanda ya ke ya shi ko ya sha makance kanshi, ya ƙi yadda da ya saurari masu zuwa wurin shi, to abin da yake da shi na addu'a da burin shi Allah ba zai ba shi ba, Allah ba zai cika mishi ba. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaci wannan hadisin. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana abin da muka yi na kuskure. Muna fatan Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya shiryar da shugabanninmu zuwa ga abin da yake daidai. Allah ya datar da su zuwa ga abin da zai amfani duka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.